Hanyoyin da shaiɗan ke bi na magudanan jini ya haifar da fusata da ainihin wato tunzura, akan taka burki. Ɗaya kenan. Na biyu, ai hadisi ne wanda ke ɗaukan ma'ana. Ma'ana ana ɗaura shaiɗanu, ana kulle ƙofofin samaniya, ana buɗe ƙofofin aljanna kai, a kulle na wuta musamman kuma ai na karanta a hadisin shaiɗanu akan ɗaɗɗaure su. To in an ɗaure su, duk da haka a Ramadan muna ganin masu saɓon Allah. Ya yanzu ba na baku misalin mutum da ya sha taba ba? To ina shaiɗanin shi da aka ɗaure to? Abin da ake nufi da ma'anar hadisin shine, wato da watan azumi hanyoyin da shaiɗan ke bi na magudanan jini ya haifar da fusata da ainihin wato tunzura, akan taka burki. Ɗaya kenan. Na biyu, adadi na ayyukan sabo kai ka sani da Ramadan gaba ɗaya yakan ragu. Akwai ƙasar Indonesia, akwai lokacin da suka ɗau mataki na kulle dukkanin gidajen talabijin da ake nuna baɗala da abin da bai kamata ba. Shine ana kukkulle a ɗaɗɗaure aljannu. Saɓanin abin da wasu suka fahimta, wani daga cikin ƙauyukanmu a Kano akwai wasu ƙauyawa, wai idan azumi ya zo, sai su ɗibi abinci suna kaiwa rafi, wai aljannu su zo su ci abinci. Wai abin da suke suna ba su ne saboda kada idan azumin Ramadan ya wuce aljannun su dawo kansu. To shine suke ba su abinci, ku yi haƙuri ga abinci mun ba ku tun na ɗaɗɗaure ku yanzu. Kaga wannan jahilci ne. Abin da ake nufi da ma'anan hadisin kenan, ma'ana duk aiki na saɓo akan takura shi. To waye ke kawo saɓon? Ba shaiɗan ba ne? Ta wannan hanyar kenan kaga an takura ma Iblis, shine ma'anan ainihin akan ɗaɗɗaure shaiɗan. Ɗaya kenan. Na biyu kuma yana ɗaukan ƙwarai ma'anan lalle aljannun ake ɗaure su. Ai ba lallai sai ka fahimci abu ba. Idan nasi ya zo ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba sai kai mun tawili ba, ka bar shi a ma'anan shi, tsurar shi, ana ɗaure sun a yanayin da Allah ta'ala ya sani. Amma a ma'ana ta biyu shine na gaya maka, wato zaka iske ana takura ayyuka na sabo sukan yi ƙaranci, fasadi kan yi ƙaranci. Ma'anan hadisin kenan.